Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku cikin wani update mai matuƙar faranta rai, inda za ku ji a cewar wani ci gaba da aka samu da nasara da aka samu daga ƙasar Rasha da kuma Pakistan, inda suka ba ma ƙasar Iran damar shigar da kayayyakinsu na wato na siyarwa. Duba da biyo bayan cewar ta Amerika ta sa takunkumi wa ƙasashe da dama na ganin hana siya da siyarwa tsakaninsu da ƙasar Iran. Wato kasantuwar Amerika ita ce super power a duniya, wato mai ƙarfin faɗa aji. Shi yasa suke sa ma ƙasashe takunkumi. To alhamdulillah, cikin nasarar da aka samu, ƙasar Rasha da ƙasar Pakistan sun buɗe hanya tsakaninsu da ƙasar Iran domin hada-hadar kasuwanci ta shiga da fita. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ba ƙaramar nasara ba ce da aka samu a kadin labarin kenan. Sai kuma labari na gaba, inda za ku ji irin ƙorafi da kuka da ƙasar Amerika take yi akan asarori da ta yi wajen yaƙi da ƙasar Iran, inda aka fidda wani gagarumin sanarwa daga gidan jarida mai ƙarfi na cewar Amerika za ta ɗebi tsawon lokaci kafin ta maida irin asaran da ta yi a wannan yaƙi da ta yi da ƙasar Iran. Bayan ita ma a ƙawar tata, ko kuma a ce 'yar ɗakin nata, wato ƙasar Isra'ila, ta tafka manya-manyan asarori, inda kuma a yanzu haka take huce haushi akan ƙasar Falasɗina. To alhamdulillah, in Allah ya yarda ƙarshen waɗannan azzalumai ya zo. Kafin su yi ƙoƙarin maida makamai, to kuma kafin na ƙasar Iran ta ƙara farmakar su, duba da cewar yanzu fa har yanzu ana zaman doya da manja ne tsakanin ƙasashe biyu, bayan ganin an samu an yi sulhu, sulhu kuma ya ƙi yiwuwa. To saboda haka yaƙi zai iya ɓarkewa a kowane lokaci. Insha Allahu Rabbi mu ke da nasara. Sai cikin update na gaba, inda za ku ji wani bayani a kan irin rikice-rikicen da ake samu a Afirka, wato ƙasar Mali, inda jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin daƙile wannan yunƙurin da 'yan ta'adda suke ƙoƙarin yi na juyin mulki wa ƙasar Mali, wanda hakan zai iya zamanto koma baya ga ƙasar Mali baki ɗaya, misalin yadda ƙasar Libya ta samu ci baya, zaman lafiya ya zame musu ɗan sarki. To alhamdulillah, yanzu dai an samo bakin zaren, kuma insha Allahu Rabbi za a ci gaba da bibiya wajen ganin cewar an ƙara daƙile ire-iren wannan mugayen har-haren. Ku dai biyo mu cikin labarin don jin yadda ta kasance na Rasulu Update. A yi mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Kada ku manta, za ku iya danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura a update ɗinmu. Masha Allah, ai sauraro lafiya.
Bayan kasa samun nasara akan Iran tare da nuna ƙarfin soja da bindiga da bama-bamai da missile, yanzu shugaban ƙasar Amurka ya mai da hankali ne wajen toshe hanyoyin da Iran suke bi suna fitar da kayayyakinsu na hulɗan kasuwanci. Kuna ji, kun san shi yaƙi kala-kala ne. Yanzu kaga Trump ya lura cewa amfani da ƙarfin soja ko bindiga ko bom ko wani missile ba zai yi akan Iran ba. Yanzu ya dawo sama Iran takunkumi da sauransu, kamar yadda ya yi amfani da hakan ya durƙusar da Venezuela da Cuba. Yanzu haka yake so ya yi akan Iran. In kuka lura da kyau da kyau, a yanzu yaƙin ya canza salo ne, ba daina yaƙin aka yi ba, amma ya canza salo ne. Abin kuma da bai sani ba, yanzu in ka lura jiya jiyan nan shugaban ƙasar Pakistan ya buɗe ma Iran hanyoyi shida na fita da kayayyakinsa suna siyarwa. Kuma a jiya jiyan nan Rasha ta buɗe ma Iran babban hanyar ƙasanta, babban hanyar ƙasa wanda za ka riƙa supply ɗin kayayyakinka ko man fetur ko sauran wasu abubuwa dai da ƙasanka take fitarwa waje tana siyarwa. Jiya jiya nan Trump ya buɗe babban hanyar ƙarƙashin ƙasa wanda ya mallaka ma Iran, suka bi suna sai da suke bi yanzu suna sai da kayayyakin su cikin kwanciyar hankali. Kuma ku sani fa, ba wai ko inda Trump ya toshe ba wai jirgin Iran ana hana shi fita bane, yana fita yadda ya ga dama. Wasu ƙasashen ne dai da suke zuwa suna siyo kayayyaki daga Iran, su ne ba sa iya zuwa a yanzu. Amma dan kayayyaki Iran su ɗauki kayansu su fitar, su suna fitarwa cikin kwanciyar hankali. Amma wasu ƙasashen ne da za su iya shiga, ka gane, su je su siya, su ne nan saboda tsoron America da sauransu. Wannan ma nasara ce katotuwa. Kuma yanzu A halin da ake ciki, duk yayin da Iran ta fusata ta ce za ta sa irin wa'innan takunkumin wa ƙasashen Larabawa, ta ce za ta sa irin wa'innan takunkumin wa ƙasashen Larabawa. Yanzu kuma kamar tekun Oman, kwanaki da Iran ta yi barazanar rufe shi. Wallahi idan Iran ta rufe wannan tekun, idan Iran ta rufe wannan tekun, kun ga yadda kuka san lokacin da aka sa mana zaman gida 220, ba zan faɗi ainihin meye dalilin ba, saboda in na faɗi sunan kaman abin da ya kawo dalili, TikTok za su hana wannan bidiyon. Ba sa son ka ambaci wannan sunan wannan virus ɗin da ya zo ya sa mana takunkumi. To haka yankin Gabas ta Tsakiya za ta koma, haka yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya za ta koma.
Tofa a labari da zafi-zafinsa, Isra'ila ta yi barazanar sake kai waɗansu munanan hare-hare cikin gidan ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotanni yanzu yanzu, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa akwai yiwuwar dawowa ɗaukan matakan soji masu tsauri a cikin gidan ƙasar Iran, matuƙar ƙasar Isra'ila ta fuskanci cewa akwai wata barazana da ke fitowa daga cikin gidan ƙasar ta Iran. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahotannin kai tsaye. Wannan gargaɗi yana zuwa ne yayin da rikici da kuma takun saƙa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe ke ci gaba da jan hankalin duniya. Zuwa yanzu rahotanni sun nuna cewa jami'an ƙasar Isra'ila ka iya wa ɗaukan waɗansu sabbin matakai akan ƙasar Iran matuƙar al'amuran tsaro sai ƙara dagulewa ba a cimma wata matsaya wacce kamata ba. A ɓangare guda kuma, ƙasar Iran tana ƙara bayyana cewa za ta kare kanta da kuma ƙasarta daga dukkanin wata barazana daga ƙasashen waje. Masana harkokin tsaro dai na ganin irin waɗannan kalamai ka iya ƙara dagula zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashe ke ci gaba da kiraye-kirayen neman hanyoyin da za a rage yunƙurin tashin hankalin da ke yunƙurin ƙara dawowa a wannan lokaci. Zuwa yanzu dai duniya na ci gaba da zuba idanu kan sabbin matakan da za su faru zuwa nan da lokuta masu zuwa a gaba, yayin da aka bayyana cewa dukkanin wani yunkuri tsakanin ɓangarorin ka iya ƙara haifar da wani sabon rikici tsakanin waɗannan ƙasashe. So amma abin tambaya gare ka mai sauraro, kana ganin wannan gargaɗi ka iya tsayawa ne iya fatan baki kawai, ko kuma akwai yiwuwar ɓarkewar wani sabon rikici zuwa gaba? So amma cikin wasu sabbin rahotanni masu gaggawa, ƙasar Italy ta yi kira akan a hanzarta sakin dukkanin waɗansu 'yan ƙasarta wanda aka bayyana cewa an kama su a cikin wani babban jirgin agaji wanda ya nufi iyakokin zirin Gaza. Waɗansu sabbin rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin ƙasar Italy ta yi kira kan cewa a gaggauta sakin dukkanin wasu 'yan ƙasarta wanda aka bayyana cewa dakarun Isra'ila sun kame a baya-bayan nan akan wani jirgin agaji wanda ya nufi yankin Gaza akan ruwan ƙasa da ƙasa dab da iyakar Girka. An bayyana cewa wannan jirgi ya ɗauki da waɗansu masu fafutuka da kuma waɗansu kayayyakin agaji, yayin da aka bayyana cewa dakarun Isra'ila sun shiga tsakani gurin kame wannan jirgi saboda dalilai na tsaro. Wannan al'amari dai ya janyo babban muhawara, musamman ga ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama da kuma ƙungiyoyin agaji na duniya. A nata ɓangaren, ƙasar Italy ta bayyana cewa tana bibiyar wannan al'amari ta hanyoyin diflomasiya, sannan tana buƙatar a tabbatar da lafiyar dukkanin waɗanda ke tsare a cikin wannan jirgin asalin ƙasarta. A ɓangare guda, Isra'ila ta bayyana cewa dukkanin wani motsi zuwa yankin Gaza yana ƙarƙashin kulawar matakai masu tsauri daga jami'anta. A ɓangare guda, masana na gargaɗin cewa wannan lamari fa ka iya ƙara tsananta rikici tsakanin yankin Tarayyar Turai da kuma yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da aka bayyana cewa takun saƙa da kuma rikici akan wannan al'amari na ci gaba da ƙara janyo hankula. Musamman kuma ganin yadda rikicin Gaza ke ƙara janyo martani daga ƙasashen mabambanta. Tambaya a nan ita ce, shin kana ganin ƙasashen duniya da buƙatar su ƙara matsa lamba ganin cewa an buɗe iyakokin mashigar Gaza?
Da dama wasu ba su san menene nasara a yaƙi ba, wasu kwata-kwata ba su fuskanci yaƙi ba. Yanzu ka duba ka gani makaman da Amerika ta yi asara akan wannan yaƙin na Iran. Kun san me yasa na ce wasu ba su fuskanci yaƙi ba? Kwanaki a wasu bidiyoyi na, wasu jama'a da dama da suka ƙalubalance ni akan cewa da na Iran nasara ce a gare ta 100% wannan yaƙin. Kun san menene nasarar? Wasu suka kasa fahimtar me nake nufi. Idan aka zo yaƙi irin wannan, ƙaddara America super power ce na duniya a yanzu. Ku gane, America super power ce na duniya a halin yanzu. So idan aka ce maka super power, ƙasa ce wadda ta fi ƙarfin duk duniya, ta fi ƙarfin kowace ƙasa a duniya. Kun gane? So a yanda suka kalli yaƙin farko kafin fara shi, su a yanda suka kalli yaƙin tsakanin Iran da America, kai da kankin kanka in ka tsaya kai nazari, aka ce za a yi yaƙi, ba za ka kawo ma Iran za ta yi kwana 5 tana jure ma hare-haren Amerika ba, musamman da haɗin gwiwan Isra'ila, musamman haɗin gwiwan ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Kai da kake kanka in kai wani kyakkyawan nazari, za ka ga ba za ka kawo ma Iran za ta yi kwana 5 a raye ba. In ba ku manta ba, kafin a fara yaƙin, Prime Minister Germany ya ce Suna ma kallon ƙarshen Iran a yanzu. To sai kuma aka kai aka kawo Iran ta ja daga tsakanin Amerika da Isra'ila har aka samu kwana a 37 ana fafata yaƙi. Ba su iya durƙusar da ita ba. To ya kuke tunani? To yanzu ku kalla ku gani. Ku kalla ku gani a makama manyan makamai da Amerika ta yi asara tsakanin sai an ɗau tsawon lokaci ba a maida su ba, ba a maida gurbinsu ba. Nasara ce wannan ƙwarai da gaske. Akwai nasarori da dama suna zuwa, insha Allah. Wai a tura sojojin mamaya su shiga Iran ɗin ta ƙasa mana. A tura sojojin mamaya su shiga Iran ɗin ta ƙasa. Su je su kifar da gwamnatin su naɗa nasu wadda suke so mu gani. Ai Pahlavi har yanzu yana raye. Shi wancan ainihin tsohon shugaban ƙasar da Amerika ta naɗa aka tumɓuke shi ƙarfi da yaji aka lokacin juyin juya hali ba. Ai har yanzu yana raye ai. Su shiga su je su tumɓuke wannan gwamnatin da ƙarfin tsiya sannan su kafa nasu. Shi ne muka san eh lalle lalle sun isa. A shiga Iran ɗin ta ƙasa, a tura sojojin ƙasa su shiga Iran. A je a tumɓuke wannan gwamnatin ta musulunci su kafa nasu. Shi ne eh lalle lalle mun san sun isa. Amma ana ta wani ihu bayan hari.
Da zafi zafinta, wani sojan Mali ya jefa sojojin Afirka ga baki ɗaya ƙalubale.
Comme des héritiers de nos ancêtres guerriers, an bɛ faso défendre jusqu'au dernier sang. Wari t'a la, ne ye menuisier de diplômé. N'a ka di n bɛ bɔ armée la ka taa menuisier kɛ, mais non, ne t'a wari fɛ. An bɛ faso défendre jusqu'au dernier sang. Nous sommes des héritiers de nos ancêtres guerriers.
Kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, duk sojan da yake cikin wannan ƙasashe gabaki ɗaya na Afirka, ku tsaya ku saurari, tun daga kan Najeriya, the giant of Africa. Wannan soja da ke bakin daga a ƙasar Mali, cikin bidiyonsa ya tabbatar da cewa fa shi ƙwararren kafinta ne, sannan ya ƙara da cewa babu kuɗi a gidan soja. Bai shiru da bakinsa haka ba, ya ce da a ce kuɗi yake so ko kuma yake nema, ya ce da ya fice daga wannan kaki nasa na soja domin ya je harkarsa da ya fi ƙwarewa, zai samu kuɗi sosai. Ya ce amma ba zan iya ficewa daga aikin sojan ba domin ni ɗa ne ga wannan ƙasa ta Mali. Dole ne mu yaƙi domin ƙasar mu, mu ba ta kariya. Mali ita ce farko. Sannan ya ci gaba cewa ba muna raye ne ba saboda jajirtaccen shugabanninmu waɗanda suka gabata, wato kakanninmu kenan. Kan taƙaice muku, a ƙarshe ma ce zai ci gaba faɗa da maƙiyan ƙasarsa har zuwa ragowar numfashinsa na ƙarshe. Wannan kalaman nasa na zuwa ne fa bayan da aka farmaki ƙasar Mali da zimmar yin juyin mulki, domin an ce 'yan ta'adda akalla 12,000 ne suka farmaki ƙasar Mali. Babbar tambayar da ya kamata muku a nan ita ce, shin a naku tunanin wannan wanda sako yake tura ragowar sojoji 'yan uwansa da suke Afirka? Daga ƙarshe kuma, ku shiga wannan shafin na TikTok, ku danna wannan link ɗin, zai kai ku kai tsaye zuwa application ɗin S-Man Data. Wannan application ɗin nasu suna da sauƙin data, sannan kuma tana da inganci. Baya ga haka kuma sun yi wani tsari da za su dinga iya baku kamasho, sabanin wani application ɗin da in ka sa kuɗi ma sai dai su cire naka, su ciri cajin ka sa kuɗi a wallet ɗinka. Abin nufi dai a nan shine, idan har ka sa ₦10,000 a wallet ɗinka, to kana da ₦1,000. Idan ka gayyato wani kuma ya ji tsada S-Man Data, in har ya sa kuɗi a wallet ɗinta, to kai kuma za ka samu commission ɗin ₦500. Wannan da ya dama ce ga masu sai da data da kuma masu siyan datar kansu. Kuma wani abu da zai baku mamaki, ba iya sai da katin waya ko data suke a wannan gurin ba, ko kuma biyan kuɗin wuta, ko kuma biyan kuɗin TV subscription, ko duba jarabawa WAEC da kuma NECO. Da farko dai zaka iya canja airtime ɗinka zuwa ga cash. Akalla suna da ayyuka mabambanta akalla guda 19, saboda haka zaka iya yin bank transfer a cikin sa. Sannan suna ID verification na NIN. Baya ga haka kuma sun ba da damar samar da TIN number registration. Duk mai son mu'amala da su kai tsaye, ga number waya nan a nan gurin, ku ɗauka, ga can na fito muku da ita. Ita ce number wayar customer ɗin su, 247 suna online. Sannan kuma wannan application na S-Man Data ba a iya Play Store yake ba, akwai shi a App Store. Saboda haka za ku iya zuwa ku sauke, ku yi rijista domin ci gaba da mu'amala da su cikin sauƙi.